ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa, sake saduwa a wannan majalisi mai tarin albarka, a wannan masallaci na Uthman ibn Affan da ke gadon kaya cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau muna 8 ga watan Rabiul Awwal, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1443, wanda kuma yake daidai da 15 ga watan 10 miladiya ta 2021. A wannan majalisi na mako-mako da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsiru ayatul dain. Wannan shine majalisinmu na 250 da nawa? Da 57. A gabanin mu shiga karatu, akwai wani dan uwa, tsohon dan wannan majalisi ne namu, da cewa ya yi famar rashin lafiya ta wajen tsawon shekara 6, Alhaji Awwalu Hamza Sharifai. Allah ya masa rasuwa ranar Talata da ta gabata. Musu masa addu'a, Allah subhanahu wataala ya gafarta masa, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta. Ubangiji subhanahu wataala ya haskaka masa makwancinsa, ya haskaka masa kabarinsa, Allah ya yalwata masa shi, Allah ya karɓi ayyukansa, Allah subhanahu wataala ya yafe masa kurakuransa, Allah ya sa aljanna ce makomarsa, abinda ya bari baya Allah ya alkinta masa su, Allah ya kula masa da su, Allah ya ji kan dukkan mamatanmu da suka riga mu gidan gaskiya, kuma Allah ya cika mana da imani. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى، إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه، وليكتب بينكم كاتب بالعدل، ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله، فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا. فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل، واستشهدوا شهيدين من رجالكم، فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى، ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا، ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله، ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا، إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها، وأشهدوا إذا تبايعتم، ولا يضار كاتب ولا شهيد، وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم، واتقوا الله ويعلمكم الله، والله بكل
Allah subhanahu wataala ce: ya ayyuhal ladhina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu. Ya ku waɗanda suka yi imani, idan kun ba wa junanku bashi zuwa wani lokaci sananne, to ku rubuta shi. Mun fara tafsirin wannan aya, kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi mana bayani a farkon wannan aya cewa idan muka ba wa juna bashi, to mu rubuta wannan bashi, mu rubuta shi, sannan a samu wanda yake marubuci ya rubuta. Allah subhanahu wata'ala kuma ya kiran shi cewa kada ya ƙi rubutawa idan an nemi ya rubuta, ya rubuta kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya sanar da shi abin da bai sani ba. Allah ya koyar da shi har ya iya rubutu, har ya zan ana da buƙatarsa. To yawa Allah godiya ta hanyar shi ma ya amfanar da wani da ilimin da Allah ya bashi. Wanda yake kuma haƙƙin yana kansa, wato wanda ya karɓi bashin, shine zai masa shifta, wato shiftar abin da ya karɓa bashi, ya faɗi yawan abin da ya karɓa. In wani abu ne wanda yake da sifa, ya faɗi sifarsa, girmansa da kyansa da faɗinsa da komai da ya danganci wannan abu ya faɗa. Shi kuma yana rubutawa, ya faɗi lokacin da ya karɓa, lokacin da zai bayar, wato da zai dawo da shi. A rubuta bisa gaskiya, kada ya rage komai, kada a ƙara masa abin da bai faɗa ba, kada kuma a rage daga abin da ya cancanta a rubuta. Allah ce a rubuta komai yadda yake, wala yabkhas minhu shay'a. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ce idan wanda shi haƙƙin yake kansa, wato wanda shine mai karɓar bashin, ya zanto wawa ne ko kuma aw da'ifan, ko ya kasance mai rauni ne, aw la yastati'u an yumilla huwa, aw la yastati'u an yumilla huwa falyumlil waliyuhu bil adl. Ya zanto mai rauni ne ko kuma wanda ba zai iya shiftar ba ne saboda kurma ne ko kuma a'a rashin lafiya ba bar shi ya halarci gurin ba, to waliyansa sai ya yi imla'i, wato ya shiftar da adalci. To shine Allah subhanahu wata'ala ya ce wastashhidu shahidaini min rijalikum, ku kafa shaidu biyu daga mazajenku, wato ku yi abin da zai ƙara tabbatar da wannan yarjejeniya da wannan bashi, ta yadda ba za a samu wata rigima da za ta ɓarke ba nan gaba. A samu musulmi guda biyu daga cikinku waɗanda suke masu gaskiya, masu adalci, wanda kuka yarda da su, su zama shaida. Ibn Jarir tabari alaihi rahmatullah a cikin tafsirinsa ya fitar da kyakkyawar sanadinsa zuwa Qatada Ibn Da'amat Sadusi rahimahullahu ta'ala, yake cewa alima Allahu an satakunu huququn fa akhadha li ba'dihim min ba'dihim athiqa fakhudhu bi thiqati Allah fa innahu atwa'u li rabbikum wa adraku li amwalikum wa la'amri لئن كان تقيا لا يزيده الكتاب إلا خيرا وإن كان فاجرا فبالحري أن يؤدي إذا علم أن عليه شهوده. Qatada ibn Da'amatu Sadusi, Allah ya ƙara masa rahama, yake cewa Allah subhanahu wataala ya san za a samu haƙoƙi tsakanin mutane, wani zai karɓi haƙƙin wani. Allah ce fa akhadha, Qatada ce fa akhadha li ba'dihim min ba'dihim thiqa, sai Allah subhanahu wataala ya samar da abin da zai sa a samu amincewa tsakanin juna, wanda zai sa a samu amincewa da juna. Allah subhanahu wataala ya samar da wannan, ya ce to ku karɓi wannan abin da Ubangiji subhanahu wataala ya samar muku, wanda zai samar da aminci a tsakaninku. Fa innahu atwa'u li rabbikum, wanda ya fi zama da'a ga Ubangijinku, wanda shine ya umarce ku da wannan. Kuka yi haka, to babu shakka kun yi wa Allah subhanahu wataala da'a da biyayya. Wa adraku li amwalikum, kuma wannan zai fi taimakawa wajen ku samu kuɗaɗen ku su dawo, dukiyoyin ku su dawo, ko da sun kun bayar da su zuwa ga wani, za su dawo idan aka santo an samar da wani abin da zai sa a samu amincewa tsakanin juna. Ya ce wala amri, na rantse da Allah, la in kana taqiyan la yaziduhu alkitabu illa khairan. In daman mutum mutum ne mai kiyaye dokar Allah, mai tsoron Allah, abinda za a rubuta ɗin nan ba abinda zai kara masa face alkhairi. Daman can mutum ne wanda yake kiyaye dokar Allah kuma yake tsoron gamonsa da Allah. Saboda haka dan an rubuta wannan ba shine zai sa shi ya dawo da dukiyar ba, illa iyaka dai ya zanto shi yayi da'a ga Allah subhanahu wataala, yayi abin da Allah ya ce. Ya ce in kana fajiran, in kuma mara gaskiya ne, ya saba karɓar kuɗin mutane ya haye kansu ya cinye, an rasa ya za a yi da shi, fa bil hariyyi an yu'addiya idza alima anna alaihi shuhudan. Tana yiwa aka yi rubutu ma ya zo ya runtu akan rubutun da aka yi. To in ya zanto akwai shaidu, to kaga wannan Ya zanto wajibi ne ya dawo da wannan kuɗin in ya san cewa akwai shaidu. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya kawo wannan abin daki daki. Bayan an gama rubutu, ya ce to a samu shaidu guda biyu. In mutumin kirki ne ya karɓi bashin ƙasa da ya ce wannan rubutun ba shine zai sa ya dawo ba, illa iyaka zai zanto da'a ce ga Allah subhanahu wataala yayi biyayya yayi. In kuma ya zanto mara gaskiya ne, to jin cewa ga wasu shaidu adalai da aka yarda da su sun halarci lokacin da aka yi wannan akadi, to wannan zai sa shi ba zai iya jayayya da wannan abu ba. Malamai sun yi saɓani game da wannan shaidar. Shin shaidar nan wajibi ce ko mustahabbi ce? Wato in aka samu ƙulla alaƙar bashi tsakanin wani da wani, wajibi ne sai an samu mutum biyu, kamar yadda Allah ce wastashhidu shahidaini min rijalikum, ku kafa shaidu biyu waɗanda za su shaida daga cikin mazajenku. Dole ne wannan umarni ne na wajibi, dole ne in an ƙi an yi laifi, ko ba dole ba ne, illa iyaka Ubangiji subhanahu wataala yana kwaɗaitarwa da cewa a samu hakan saboda a yanke wani abin da zai iya tasowa nan gaba na rigima. To cikin malamai da magabata wasu suka tafi akan wajabci, kamar Abu Musa al-Ash'ari da Ibn Umar da Ad-Dhahhak ibn Muzahim da Sa'id ibn Musayyib da Jabir ibn Zaid Abu Sha'tha da Mujahid ibn Jabr daga cikin tabi'ai, duk waɗanda suna ganin wajabci. Haka nan daga cikin malamai Dawud ibn Ali al-Zahiri da ɗansa, duk waɗannan su ma sun tafi akan wajabci ne. Kuma wannan shine abin da Ibn Jarir al-Tabari a cikin tafsirin sa ya rinjayar cewa wani umarni ne na wajibi, tilas a samu shaidu guda biyu waɗanda za su tabbatar da cewa an karɓi bashi daga wani zuwa wani. Ibn Abi Hatim da Ibn al-Munzir a cikin tafsiransu sun fitar da ruwaya daga Ali ibn Abi Talha daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma. Abdullahi dan Abbas yake cewa amara bis shahadati inda al-mudayana. Allah subhanahu wata'ala yayi umarni da a kafa shaida, a kafa shaidu yayin da aka ba wa juna bashi, likai la yadkhula fi dhalika juhudun wala nisyan, domin kada daga ƙarshe a zo a samu rinto ko a samu mantuwa. Wanda mutum ya zo ya rinto ya ce shi abin ba haka yake ba, ba irin ba wannan ne abin da aka bashi bashi ba, ko kuma a samu mantuwa ta ɓangaren wanda ya karɓa ko ta ɓangaren wanda ya bayar. Faman lam yashhad ala dhalika faqad asa. Ibn Abbas ya ce to wanda ya kafa shaida akan wannan to ya saba, yayi sabo. To kaga wannan maganar Abdullahi dan Abbas ita ma da muka dubi faqad asa da ya faɗa, ce faqad asa yana faqad asa Allah, ba yana nufin an saba ma wani ba, tunda waye mai umarnin shine Allah subhanahu wataala. Saboda in aka saba wannan umarni shi aka sabawa. Saboda kalmar faqad asa tana nuna cewa Abdullahi dan Abbas shi ma yana ɓangaren waɗanda suke ganin wajibi ne. Amma daga cikin malamai akwai Amir ibn Shurahil ash-Sha'bi, tabi'i ne, akwai Al-Hasan al-Basri, shi ma tabi'i ne. Daga cikin malamai akwai al-Imam Malik, akwai Imam Shafi'i da Abu Hanifa da almajiransu duka sun tafi akan cewa wannan umarni ne na mustahabbi, na istihbab, ba na wajibci ba. Wato kamar Ubangiji subhanahu wataala kwadaitarwa yake yi akan cewa idan an karɓi bashi bayan an rubuta shi a samu shaidu. Wannan kwadaitarwa ce, ba wai ana tilastawa ba ne. Shaukani a cikin tafsirinsa Fathul Qadir yake cewa wannan sabanin shine sabanin da suka yi a wajen ciniki, kafa shaida idan an yi ciniki. In an yi ciniki an sayi kayan wani, a yi shaida akan wanda ya saya da wanda aka sayarwa don a tabbatar da cewa ciniki ya tabbata. Ce to sabanin da suka yi a nan shine wannan. Ce waɗanda suka wajabta abin sun yi hujja da wa ashhidu idza tabayatum, za mu zo kan mas'alar ku kafa shaida in kun yi ciniki a junanku. To shine ce to idan har waɗanda suka wajabta cewa a harkar ciniki in an yi wajibi a samu shaida, to kaga in har sun kafa hujja da waccan, to babu bambanci tsakanin wancan umarni na wa ashidu idza tabayatum da wastashidu shahidain min rijalikum. Duka yadda yake wancan umarni ne, wannan ma umarni ne. Saboda haka duk wanda a can ya ce wajibi ne a samu shaida, a nan ma dole ya faɗi haka, to da babu bambanci tsakanin ciniki da bashi. Ibn al-Arabi al-Maliki a cikin littafin sa na tafsiri Ahkamul Qur'an ya rinjayar da magana cewa mustahabbi ne, kamar yadda shine maganar Imam Malik cewa wannan mustahabbi ne ba wajibi ba. Kuma Abubakar al-Jassas al-Hanafi a cikin littafinsa Ahkamul Qur'an, wanda shi ma Ra'ayin malamin abin limamin sani Abu Hanifa cewa ba wajibi ba ne. Ya ƙara dogon bayani akan wannan a inda yake cewa a littafinsa, yake cewa la khilafa bayna fuqaha al-amsar, babu saɓani a wajen malamai na garuruwan musulmi daban-daban, أن الأمر بالكتابة والإشهاد والرهن المذكور جميعه في هذه الآية نبد وإرشاد. Babu saɓani akan cewa umarni da aka yi cewa a rubuta bashi ko a kafa shaida ko a ba da jingina wanda zai zo nan gaba, ya ce wanda a wannan aya duka aka ambace su, ya ce to babu saɓani akan cewa wannan mandubi ne, wato mustahabbi ne, kuma ana jan hankali ne akan cewa ya dace a samu hakan. Wa irshadun ila ma lana fihi al-hadd was-salah, ana jawo hankalinmu ne zuwa ga abin da a cikinsa akwai rabo gare mu kuma akwai gyara. Wato idan muka yi haka to za a samu gyara a tsakanin mu'amalanmu. Wal ihtiyatu lid-dini wad dunya, kuma kamar kariya ce ake bawa addinin, kariya ce kuma ake bawa rayuwar duniya, kada wani abu daga baya ya zo wanda zai zama matsala. Wa anna shay'an minhu ghairu wajib, kuma babu wani abu daga cikin waɗannan abubuwa, ko rubutawar ko kafa shaida ko ba da jingina, yake wajibi. Ya ci gaba da cewa al'umma ta naƙalto salaf an khalaf, wato magabata sun naƙalto ko kuma waɗanda suka zo daga baya sun naƙalto daga magabata, wato daga al'ummar sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka biyo bayansu. An yi ta naƙalto maganar cinikayya, uqudul mudayanat, abinda ya shafi basussuka, a cikin duka abinda ake ruwaitowa na mu'amalar sahabbai ko ake ruwaitowa na mu'amalar tabi'ai ko atba'ut tabi'ina, ana ruwaito irin mu'amalolin da suke yi na bashi a tsakaninsu. Haka da duk waɗanda suka biyo baya. Wal ashriyati wal bay'at, ana ta ruwaito mana cinikayya, saye da sayarwa, ce wani ya sayar ma wani gidansa, wani ya sayar ma wani gonansa, ko wani ya sayi gidan wani ko gonar wani. Ana hikaito waɗannan labarurrukan min ghairi ishad, amma babu inda muke ganin a ciki an ce duk sanda aka yi wannan cinikin sai da aka samu shaida, ba tare da ana mana bayanin cewa an kafa shaida ba yayin cinikayyar da ta faru tsakanin wane da wane ko tsakanin wasu da wasu. Ya ce ma ilmi fuqaha'in bi zalika min ghairi nakirin minhum alaihim, tare da cewa kuma malaman su na wannan lokacin, lokacin sahabbai, lokacin tabi'ai, lokacin atba'ut tabi'ina, sun san ana irin cinikayya da babu wani maganar rubutu, babu maganar shaida, babu maganar jingina, amma ba tare da mun samu wasu daga cikin malamai sun nuna cewa me yasa ake yin haka ba, ba tare da inkari akan irin waɗannan cinikayyar ba. Walau kana al-ishhadu wajiban, ya ce da a ce kafa shaidar wajibi ce, lama tarakun nakira ala tarikihi, da duk sanda aka ce ga wani yayi ciniki bai kawo shaida ba, ba a safa shaida ba, to da zaka samu cewa sun nuna abin da ake din ba daidai ba ne, sun yi inkari, musamman ma sun san cewa ana yin irin wannan din. To shine yake cewa fi zalika dalilun ala annahum ra'awhu nadban, wannan yana nuna maka dalili ne karara akan cewa duka waɗannan malamai suna ganin cewa kafa shaidar ko rubutawar ko sanya jinginar wannan mandubi ne, wato mustahabbi ne, ba dole ba. Yace wa zalika manqulun min asrin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ila yawmina hadha, ce kuma wannan abu ne da aka ciro mana, aka ruwaito mana tun daga zamanin annabi har zuwa yau. Walau kanat as-sahabatu, ya ce da a ce sahabbai, wattabi'una tashhadu ala bay'atiha wa ashriyatiha lawarada an-naqlu bidhalika mutawatiran mustafidan, ce da a ce sahabbai da tabi'ai duk sanda suka yi ciniki sai sun kafa shaida, ko kuma tabi'ai duk sanda suka yi ciniki sai sun kafa shaida, ko suka sayar ko suka saya, ya ce to da an samu ruwayoyi masu ɗimbin yawa akan wannan daga wajensu. Wala an karat ala fa'ilihi tarkal ishhad, kuma da a ce kafa shaidan nan wajibi ne aka samu kuma wasu ba su yi ba, to da kuma an yi tarwaito mana cewa sun yi ta inkari, sun yi ta nuna ba daidai ake yi ba. Falamma lam yunqal anhum al-ishhad bin naql al-mustafid, to tunda muka ga cewa ba a ruwaito mana daga waɗannan mutane ba ta hanyar mutane da dama cewa suna kafa shaida ko sun yi umarni da a kafa shaida, wala izharun nakiri ala tarikihi min al'amma, ba ruwaito mana cewa sun fito ƙarar sun nuna cewa abin da mutane suke a kasuwanni na saye da sayarwa babu shaidu ba laifi suke yi ba, mu a ruwaito mana wannan ba. Ce sabata bidhalika anna alkitaba wal ishhada fi ad-duyun wal mubaya' wal bay'ati Ghairu wajibaini. Ce to wannan shi ya tabbatar mana da cewa kafa shaidu din ko rubutu din idan an ci bashi ko an yi ciniki, wannan ba wajibi bane. Wannan ita ce maganar Abubakar al-Jassas a cikin tafsirinsa Ahkamul Qur'an. So haka magana mafi inganci shine Ubangiji Subhanahu wata'ala ya yi umarni da wannan, kuma umarni na jawo hankali. Idan ya zanto babu wani abin da zai kawo wata shakka, to babu laifi dan an bari, amma idan an yi yana da kyau domin gujewa gaba. To Allah ce fa in lam yakuna rajulaini fa rajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada. Idan ya zanto ba a samu mazaje biyu ba, ba a samu mazaje biyu ba, fa rajulun wa imra'atani, sai a samu namiji ɗaya da mata biyu, mimman tardawna min ash-shuhada'i, daga waɗanda kuka yarda da su cikin shaidu. Sai a samu namiji ɗaya, wato in ba a samu maza biyu ba sun zanto suna nan wanda za su zama shaidu, aka nema ba a samu ba, to sai a samu namiji ɗaya da kuma mace biyu su ba da shaida akan wannan. Wannan kamar wasu malamai suna ga kamar ikhtiyar ne aka bayar, wato ba wai ana nufin cewa dole ne sai an samu maza biyu ba, sai an rasa maza biyu sannan za a haɗa namiji ɗaya mata biyu. A zaɓi aka baku, ku kafa shaidun mazaje guda biyu daga cikinku. In kuma ba su ba, kuka ga za ku kafa, kuka ga za ku sa mata, to ku sa mace biyu namiji ɗaya. Wato kamar zaɓi aka bayar, tare da cewa an fi rinjayar da sa mazaje biyu akan sa namiji ɗaya mata biyu. An fi rinjayar da wancan akan wannan, shi aka fara faɗa, wannan shi ke nuna shi ya fi rinjaye, a sa maza biyu shi zai fi. To amma in ya zanto akwai buƙatar, ko kuma a'a wasu suna ganin waɗanda za su saka su ne namiji ɗaya mata biyu, to babu komai, suna iya sawa, wannan yayi. Saboda haka anan Ubangiji Subhanahu wataala da ya ce wastashhidu shahidaini min rijalikum, min rijalikum, ya ce daga mazanku. Kalmar min rijalikum tana fitar da wato min rijalikum yana nufin daga mazajen ku musulmi. Shi yasa za ka ga yawa daga cikin tabi'ai sun fassara wannan aya da cewa min rijalikum ay min al-ahrar al-muslimin, waɗanda suke ‘ya'ya musulmi, duk da cewa shaidar bawa akwai saɓani, ana karɓa ko ba a karɓa, amma wannan ba ya da wani muhimmanci a yanzu. Na ina wani bawan da har zaka ce ka karɓi shaidar su ko ka karɓi shaidar sa? Shi yasa za mu tsaya mu ta tattauna wannan mas'alar ba. Amma dai magana mafi inganci ana karɓa. Wani zai je haɗu da bawan zai karɓa, kada a ce to ga matsalar ta samu kuma gashi an tsallake karatun. To yanzu ba yanzu ko da bayan ma sai dai ka ji an ce mace, ba ka ji namiji ba. Da shi zai nuna maka cewa bayan duk na boge ne, ba da gaske ba. Idan za a samu mace, ai dole a samu kuma bawa namiji. A samu na mace, ai ta samun mata su wa yake haifa su suna zama bayi, kamar ana zubo su daga sama. To min rijalikum, daga mazajen ku, wato ku su a ku musulmi. Saura kaga wannan ya fitar da kafiri automatically, kafiri ya fita, saboda shi laysa min rijalina, mai min rijalihim, amma ba min rijalina, saka mazajen ku ana nufin ku musulmi. Sanan faɗar rajul, rajul, kalmar rajul asil tana nuna wanda ya balaga. Kaga yara sun fita, fa kharaja bi zalika sibyan, cewa yaro ƙarami ya ce masa ar-rajul, zai ce as-sabi. Kalmar min rijalikum ta nuna sai wanda yake ya taka mataki na balaga, abin da ya sama. Sannan da aka ce ar-rajul, har ila yau mace ta fita, mace ta fita. Saboda haka ba zai zama mata bane. Shi yaro ba a sa shi ba saboda shari'a ta dubi raunin hankalinsa a cikin al'amuran da ake so a yi shaida a kansu, ba zai iya kiyaye komai daga ciki ba, ba zai iya kiyaye abubuwan da za a buƙaci shaidarsa a kai ba. Saboda haka hankalinsa ba zai iya riskar waɗannan abubuwa gaba ɗaya ba, shi yasa sai aka ce ban da shi. Kuma sannan tana yiwa a laƙanta masa wani abu, bayan an gaya masa kuma daga ba a zo a laƙanta masa wata magana, a ce kaza ake so ka ce, kuma ya faɗa. Maganar mace, za mu ƙara magana akan shaidar mace. Shi kafiri shi kuma ya fita saboda saɓanin addini, Saboda sabanin addini, wanda sabanin addinin nan yana haifar da ya zanto a cikin mu'amalolinmu ba za mu shigo da shi ba, ba za mu shigo da arni a cikin mu'amalolinmu ba sau tari, saboda sabanin addini da ake da shi da sabanin mu'amala da ake da shi. Saboda haka ba zai yiwu ba idan ka ce za ka shigo da kafiri, ta ya za ka gane kafirin da yake da mai gaskiya da wanda bai da mai gaskiya idan ya zanto mu'amalar da ke tsakaninku da su ba ta da yawa? Saboda haka akwai rashin ƙarancin hanyar da za ta gane cewa wannan zai tsaya akan gaskiya, kuma ko ina aka je aka komo zai tsaya wannan gaskiya, ba zai sauka kanta ba. Za ka iya gane wannan ba, bare ka san sabanin wanda yake musulmi dan uwanka, kana tare da shi ko yaushe, za ka iya fahimtar haka. Shi yasa a musulmin ma wajen fahimtar adali ana buƙatar ya zanto akwai mukhalata. Ba haka kawai zaka iya cewa wannan ya cancanci ya ba da shaida ba, sai in ya zanto kana da alaka da shi, kana da alaka da shi. Lokacin da wani yake cin Sayyidina Umar, ana tambayar ra'ayin mutane akan wane, shin za a karɓi shaidar sa ko ba za a karɓa ba, wani ya fito ya ce shi ya amince a karɓi shaidar mutumin. Sayyidina Umar ya kira shi ya tambaye shi, ya ce maƙocinka ne? Ya ce a ba maƙocinsa ba ne, ba sai ma haɗa unguwa ba. Ya ce kun taɓa alaƙar kuɗi da shi, dirham wa dinar? Cuta za a kai shaidar cewa za a karɓi shaidarsa. Sauraka su kansu musulmin da za a yi karɓi shaida, wajen tantance adali sai an samu mu'amala ta ƙud da ƙud, cakuɗeɗeniya, gauraya da juna, wanda kuma wannan akwai ƙarancinta a tsakanin waɗanda mabambanta ne a addinai, ba a cika samun wannan ba. To shi yasa aka nuna cewa ban da shi, ya zama min rijalikum, daga cikin mazajenku. Sannan kuma wasu addinan da yawa suna halattawa wato kai rashin gaskiya ga wanda ba dan addininka ba, suna halatta musu. Zama kaga Yahudawa ce laisa alaina fil ummiyina sabil, ce suke laisa alaina fil ummiyina sabil, in mun cuci waɗannan bobayen ba wani abu da Allah zai mana, ba wani abu da Allah zai mana. Saboda haka cikin littattafansu da malamansu suka rubuta suna nuna musu cewa ku cuci wanda ba Isra'ile ba, wanda duk ba Yahude ba ne, ya halatta ka cuce shi. Mun yi maganar wannan a lokacin da muka yi maganar riba. Sun haramta riba a tsakaninsu su Yahuda, amma kuma ta halatta idan wanda za a ba wa bashi ba Yahude ba ne, shi a ɗora masa riba, wannan babu komai. Ka duba nassin Taura ko nassin ma littattafan da suka yi sharhin Taura kamar Talmud, za ka ga gurare da yawa waɗanda suke halattawa waɗanda ba suke halattawa Yahudawa su cutar da waɗanda ba Yahude ba. To kaga irin wani aka ce shi za a kirawo a ce kafa shi shaida, kaga ya shigo da san rai a cikin bayar da wannan shaidar abu ne mai sauƙi haka ta faru. Shi yasa za ka ga duk cikin addinai waɗanda ake da su a bayan ƙasa, babu addinin da yake tabbatar da adalci na haƙoƙi a cikin al'umma irin musulmi, irin musulunci. Musulunci shi ke tabbatar da wannan, kuma haƙƙin kowa, haƙƙin wanda yake musulmi da wanda ma ba musulmi ba, ba a yarda wani ya cutar da wani ba, kowane irin addini yake bi. So haka samu sauran addinai duk babu wannan. Kuma ko da akwai wasu burbushin wani abu cikin gaskiya, sa ka samu mabiya addinan ba su damu da wannan ba, ba su damu da karanta shi ba. Wannan ana magana Yahudawa waɗanda su suna da ma abubuwan da suka shafi mu'amalat, fiqihu da sauransu a cikin addininsu, amma ba maganar nasaranci, kiristanci, shi wannan ba wani maganar fiqihu. Ga zuwa wajen wani fasto an ce faqihin kiristanci, su ba wani magana hukunce hukunci, magana ce ta kawai ta waƙe-waƙe, ai ta ba da labarai kawai shikenan, Yesu ya yi kaza, Yesu ya yi kaza, amma ba magana wani fiqihu, ya za ka yi ciniki, ya za ka saya, ya za ka sayar, ya mu'amalolin tsakanin miji da mata, ya huquq, ya waye, duk babu wannan, babu wannan. Saboda kaga ba ta yadda za a samu wata koyarwa da za ta samar da adalci tsakanin mabiya addinai daban-daban. Su a junansu ma ba su samar da wannan adalci, ware su samar da wani. Kuma suna ganin cewa waɗannan musulmin sun yi ridda, sun yi tawaye, sun kafirce, sun bar addinin gaskiya. Suna kallon sai da kake kallon sa haka suke kallon ka, kakka ga wai da yadda kake ci musu kafirai, su ba kai abu ka kai ma kafiri ne. Yadda kake ganin su arne, haka su ma suke ganin ka arne ne kai ba. Kawai ka riga su ne ka ba su kalma arna, amma dai su ma arnan suke ganin ka, ba bambanci.
To saboda haka ta yaya za a samu wani adalci har a ce ku ɗauko shaida daga cikinsu a yi tunanin cewa zai faɗi gaskiya, musamman in kuma zai zanto tsakaninka da wani mai addinin sa ne, kaga ba mamaki ya karkata zuwa ga wanda suke addini ɗaya. Su nasara daman hukunce-hukuncen da suke attaura shine hukunce-hukunce, ba su da hukunce-hukunce a cikin Linjila. Su hukunce-hukuncen attaura su ne nasu. Sauraka duk abin da attaura ta zo da shi na rashin afuwan abin da yake cikin gurɓatacciyar attaura da ba ita ce attaurar da Allah ya saukar Annabi Musa ba. Taura Annabi Musa duk gaskiya ce, amma gurɓatacciyar wanda aka shigar da abubuwa da ake cewa Old Testament, abin da yake ciki a gurɓacen su ma haka suka karɓe shi, babu bambanci tsakaninsu da. Saboda haka da Allah ya ce min rijalikum, daga mazajenku, aka danganta mazajen da za ku kafa shaida zuwa gare ku. Kaga wannan kamar nuni ne ake muku cewa wanda za ku kafa shaida zanto kun san su, kun san halayensu, kun san su, kun san halayensu. Kar ku kafa shaida da wani wanda yake ba ku san shi ba, wani majhul ko wani bako wanda ya zo cikin ku ba ku gama tantance shi ina yake ba, shi ya yake, ba ku gama tantance wannan ba. Cewa rijalikum ya nuna cewa wanda kuke tare da shi, kuka zauna da shi, kuka san shi. Don haka kaga ba za ku kafa shaida da majhul ba, wanda ba ku san wane ne shi ba, ba ku san halayyarsa ba, ko kuma wani wanda yake bako ne ba ku gama tantance shi waye ba. Kuma ko da ma kun gama tantance shi waye, ai bako wani ne da ya zo akwai yiwuwar gobe ku neme shi ku rasa. Saboda ka san da za ku tashi buƙatarsa ya zo ya faɗi wannan shaidar da ya bayar, za ku iya neman sa ku rasa. Saboda daman baƙunta ta kawo shi cikinku, kuma ya gama abin da ya yanzu ya kama hanyarsa, ya tafi abinsa. Kaga in kuka zama shine shaida, ka zo ka rubuta baƙo shine shaida, ya tattara kayansa ya tafi, kuma an zo ta karke tsakaninka kai da wannan abin nan, abubuwa sun caɓe, sai ka tashi neman wanda ya baka shaida, ka neme shi ka rasa, ka buga wayar shi ba ta yi, ba ta shiga. Kaga ce ai zan buga wayarsa. Sannan kuma baƙo galibi ba zai san yanayin su waɗannan masu ciniki ba. Shi baƙo ne, ba zai san halayensu ba, zai san ɗabi'arsu ba, ba zai san halayen kasuwanninsu ba, yaya kasuwanninsu suke da ɗabi'unsu. Saboda haka abin da ake so a tabbatar na makasudin shaida tare da baƙo ba zai samu ba. Saboda haka ga bin rijali kuma ya kamata ya zan ɗan gari ne wanda yake cikin ku, ya san ku, kun san shi, ya san duka al'amuranku. Wanda yake kuma majhul ne, ba a san shi wane ne ba, tana yiwa ma ya zanto ba musulmi ba ne, kafiri ne. Tana da ba ku san waye ba, kawai ya zo wucewa ko kira shi ko ce ya zo ya shaida. Saboda ba ku san shi ba, majhuli ne. Zai iya zuwa kafiri ne, zai iya zuwa makaryaci ne, zai iya zama munafiki ne, zai iya zama mayaudari ne, komai ma zai iya zama, komai ma zai iya zama. To kaga idan waɗannan ya zanto ba za ka iya ba da, su iya ba da shaida ba, to kaga min babu aula kafiri ba zai iya ba da shaida ba, domin kafiri laysa min rijalil muslimina. Kusan rashin halaccin sanya kafiri shaida wannan ittifaki ne kamar yadda Ibn al-Munzir da Ibn Rushd suka hikaito na malamai, cewa a cikin abin da ya shafi duyun, basussuka da mu'amalat, kamar ciniki da sayarwa da kwangila da sauransu, ba za a kafa shaida da wanda yake kafiri ba. Amma a wasiyatu safar, wanda Allah subhanahu wataala ya bayaninta a cikin suratul Ma'ida, ya ayyuhallazina amanu idza hadara ahadakum al-maut hina in taraka hina al-wasiyyati ithnani dawa adlin minkum aw akharani min ghayrikum. Kaga a nan Ubangiji subhanahu wataala ya yarda aw akharani min ghayrikum, ko dai ku samu adalai biyu daga cikin ku, in ya zanto babu a cikin hanayin tafiyar musulmi ne da kuma waɗanda ba musulmi suka yi tafiyar, saboda ka sai waɗanda ba musulmi a wurin, to shikenan za su iya zama shaida in ya zanto su ne kawai ake da su. An zo insha Allah karatun suratul Ma'ida za mu yi wannan bayanin bi iznillah. To waɗanda suke kuma kafirai a junansu fa za su iya yin shaida, za su iya yin shaida a junansu. Idan ya zanto su a junansu harkar cinikayyarsu da waye duk za su iya shaida. Wannan An samu wannan daga Ali ibn Abi Talib da Shuraih, da kuma shine maganar mutanen Kufa da Abu Ubaid Al-Qasim ibn Sallam da Ishaq ibn Rahuya. Allah ce wastashidu shahidaini. Allah ya faɗi adadi na mutum biyu, ba a ce guda ɗaya ba, za ka ce biyu. Aka sharɗanta adadi domin shaida ce wanda ta ta'allaka ta rataye da haƙƙin wani, sai ake ganin shaida ɗaya zai iya zama abin tuhuma, zai iya zama abin tuhuma saboda watakila ɗaya daga cikin waɗanda ake so a tabbatar da haƙƙin a kansa ko yake neman haƙƙi a gurin wani zai iya lallaɓawa ya je samu wannan guda ɗayan ya hure masa kunne, musamman a wannan lokaci namu da corruption yayi yawa, da cin hanci yayi yawa, dan a samu mutum ɗaya a ruɗe shi abu ne mai sauƙi. Saboda haka wannan ta sa shi ya canza shaidar. Sai aka ce to kadan kada a samu wannan tuhumar, domin ya zanto mutum ɗaya ne ko da adali ne, wani na iya tuhumarsa idan ya yi shaidar ko da ta gaskiya ya faɗa, wani na iya tibirewa ya ce kai shi bai yarda da shi ba, ai ran nan ya gansu, ya wuce ya gansu suna kuskus da wani, saboda haka nan suka shirya abin da za a yi masa. Da ƙila shi ma ya samo shaidu su ma su ce eh mun gansu, su ma mun gansu tare. To in ya zanto tana yiwa a samu tuhuma ga shaida guda ɗaya ko da tuhumar ba ta gaskiya ba ce, to sai aka ce to a yi kan da garki a saka wani wanda zai zama na biyu, ta yadda in ka tuhumi ɗaya to shi ɗayan fa shi ma ka tuhume shi kuma da adalai. Saboda haka sai aka ce to a samu su zama su biyu. Sannan sai aka ce su zama musulmi. Ana ganin musulunci musamman ga waɗanda suka yarda da musuluncin a matsayin musuluncin addini ne na gaskiya, abin da ya shar'anta musu gaskiya ne kuma Allah zai tambaye su akan wannan, shi kansa zai iya zama linzami ne da zai hana mutum zuciyarsa ta yi masa wasu wasin yi abin da ba daidai ba. In ya yunƙurin zai iya tuna shi fa musulmi ne, bai kamata yi haka ba, to wannan musulunci zai riƙa ja masa linzami. Sannan ga kuma adalcin da aka shar'anta, ya zama adali, ya zama an yarda da shi. To kaga addini da kuma wannan mutunci da adalcin da aka ce za su iya zama masa linzami, to zan kuma mutum biyu har ila yau duk masu irin wannan sifa. Kaga babu shakka za a samu nutsuwa yayin da aka ce dukansu sun ba da shaida iri ɗaya akan abu, za a fi samun nutsuwa. Na farko musulmi ne, musuluncin nan zai musu linzami. Haka nan adalai ne, an yarda da adalcinsu da nagartarsu, adalcin nan nasu zai iya musu linzami. Sannan kuma su su biyu, to wannan duka ana ganin zai wahala su haɗa baki su yi shaidar zur. To wannan kaga ɓangaren shaida, amma ɓangaren ruwaya, ita ɓangaren ruwaya ba a yi mata wannan abinda za a ruwaito cewa annabi ya faɗa ko sahabi ya faɗa ko wannan ba a cewa sai mutum biyu. Amma shaida duk da labari ne, kowanne labari ne, kowannen su labari ne, amma wannan labari ne da ya ta'allaka da haƙƙin wani da ake magana a kansa wani. Ita kuma riwaya wani abu ne da ya shafi kowa da kowa, ba haƙƙin wani mutum ɗaya ba. Ko da ta ƙunshi bayanin haƙƙi, za ka samu bayanin haƙƙi ne na kowa da kowa tun kafin ma wannan haƙƙin ya shiga tsakanin wani da wani, wannan riwaya take. Saboda haka ita wannan ba za a tuhuma ba. Shi yasa a gaban alƙali mutum na iya riwaya. In ya ga alƙali zai yi hukuncin da ya saba ma wani nassin da ya riƙe na annabi sallallahu alaihi wasallama, zai iya kawowa, musamman wancan lokacin da zai ce haddathana wani an wani an wani qala qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To kaga shikenan dole alƙali ya saurari wannan, ba zai ce ya kake kawo shaida da za ta goyi bayan ka ba. A nan ba shaida yake bayarwa ba, ruwaya ce, ruwaya yake bayarwa ba shaida ba. Saka shi a nan ba a buƙatar haƙƙi, ba a buƙatar adadi, domin ba haƙƙi ne da ya rataye da wani mutum ba har da tuhuma za ta shiga. Dangane da shaidar yaro a cikin abubuwan da suka shafi mu'amala ta kuɗi, a zahirin ayar yana nuna cewa ba a sanya yaro ya zama shaida, domin baya daga cikin rijal. Mun ce min rijalikum, kuma Allah ce daga mazaje, mace namiji wanda yake rajul. Mu a Hausa muka ce namiji, yaro ƙarami namiji ne, ba ma namiji ne, amma a Larabci in ka ce rajul to kana nufin babban mutum. Min rijalikum sai ka ce daga manyan mazajen ku. Ka ce mazaje, wani ya ce to ai ka ce mazaje, yaro ba ai namiji ne. A'a, su a Larabci suka ce rijal Suna nufin wanda ba sabiyu ba, domin shi yaro ƙarami kamar yadda muka ce zai iya ya manta, kuma za a iya ba shi tsoro, ko da ko fitirarsa lafiyayya ce, halittarsa da Allah ya masa bata gurɓace ba a lokacin, abin da ya sani na gaskiya zai faɗa, ba ruwansa zai faɗa kai tsaye, ba zai tunanin cewa wannan abun yana da alaƙa da jin daɗin wani ko ɓacin ran wani ba. Shi dai abin da ya sani shi zai faɗa. To amma kuma ya zai yana da sauran mantuwa, zai manta, kuma sannan za a iya raɗa masa wata magana, za a iya tsorata shi a raɗa masa a ce kaza ake so ka ci, kuma in ya zo ya faɗa abin da ake so ya faɗa. To haka rashin karɓar shaidun yara akwai maganganu uku na magabata da ruwayoyi guda uku daga Imam Ahmad. Ruwaya farko ko magana ta farko shine maganar jumhur da yawa daga cikin magabata, abin da suke cewa la tajuzu shahadatu sibyan, shaidar yara ba ta halatta. Ibnu Abbas yana cewa laisu mimman yurdaw, ba ta cikin waɗanda ake yarda su zama shaidu, dan Allah cewa mimman tardawna min ash-shuhada. Wannan shine maganar Abu Hanifa, wannan shine maganar mutanen Kufa da Shafi'i, kuma shine mashhuri daga Imam Ahmad. Babu wata magana da aka samu daga magabata da kyakkyawar salsala da take nuna amincewa a karɓi shaidar yara ba tare da wani ƙaidi ba. Dole za ka samu sun saka wani ƙaidi, ko dai su ce a abu kaza amma ban da abu kaza, amma baka samu sun saki magana su ce yara ana iya karɓar shaidar su ba. Babu wani daga cikin magabata da ya wannan, musamman ma akan abin da ya shafi haƙoƙi ko ya shafi abubuwan da suka shafi hudud da sauransu, kamar shaidar shashinsu akan shashi. Akwai waɗanda aka ruwaito daga wajensu sun yi magana cewa a karɓi shaidar yara, amma za ka samu suna mata ƙaidi, wato suna sanya wani sharaɗi, ba haka kawai suke cewa a karɓi shaidar yara ba, kamar Abdullahi ibn Zubair, kamar Amir ibn Shurahbil ash-Sha'bi, an ruwaito irin wannan da za mu yi magana su a nan gaba. Magana ta biyu shine ana karɓar shaidar yara a cikin abin da ya shafe su, su yara a tsakaninsu, wani abin da ya shafe su a tsakaninsu, in wani abu ya faru to tunda su suke tare da juna, haka kaga su za a kirawo, kai wane waye, kai wane mai kaza, su za su iya ba da shaida a junansu. To wannan shine maganar mutanen Madina, ta ce maganar Imam Malik, ce maganar Ibrahim ibn Yazid an-Nakhai, ta ce maganar Urwa ibn Zubair. Kuma da wannan Imam Ali yayi alƙalanci, abu ya faru tsakanin yara, ya sa a tsakanin yaran aka nemo waɗanda suka yi shaida kuma ya hukunci da wannan, kuma shine maganar Abdullahi dan Zubair. Amma shi Abdullahi dan Zubair yana cewa shara'i a daidai lokacin da abin ya faru, ka a bari sai sun rabu, in sai sun rabu ba za a iya samun shaida a cikinsu ba. Wato lokacin da abin ya faru, yana cewa idza ji'a bihim indal musibati jazat shahadatuhum, idan yayin da wato abin ya faru, musibar ta faru, ko faɗan har aka ji ma wani, aka zubar da wani haƙori, ko aka ɓata ma wani kayansa ko wani abu daban, to a lokacin da abin ya faru, a lokacin za a iya kiransu su ba da shaida. Domin wato sharɗanta wannan yana ganin kamar in sun rabu za a iya samun mantuwa, sannan kuma za a iya samun talƙini. Yayin da za su rabu, wannan ya tafi gidansu, ya tafi gidansu, ana iya bin yaro har gidansu a tsaye zauna shi, a masa lacca, a masa huɗu ba, a gaya masa ga yadda ake so ka ce, kuma kakka ce mu muka ce ka ce. So zai iya zuwa ce ai babana ya ce da baba sai ce, kuma kakka kuskura ka ce kawai ka ce kaza ne, kakka ya za ka ce ma rehearsal ya ma za ka ce, sai ya faɗa ce yawwa in ka ce haka za ka ce. To kaga tunda har hakan za ta iya faruwa, sai shi Abdullahi ibn Zubair ya ce to a sharɗanta kar su rabu, lokacin da abin ya faru ana ta hayaniya sai a tattaro su, sai su ba da shaida. Saboda galibi husumar yara tsakaninsu sanda suke yi ba babba, yawanci sanda suke a junansu su junansu suke ci. In ka ce ba za a karɓi shaidar su ba a junansu a irin wannan husumomin da suke a tsakaninsu, to haƙoƙi da yawa za su tafi. Zai iya cinye kayan wani, ya ɗauke kayan wani, ya ɓoye, ya ce nashi ne. Amma in akwai tsakaninsu wanda suka ga sanda yake ɗaukewa ko suka ga, duk za a abin nan. In ba haka ba, ko wani ya ji ma wani rauni, ko ya ji masa rauni, ko wani abu wanda zai iya sa a iya ɗaukan wani mataki Domin a kiyaye gaba. To ya zanto duk ba za a saurari shaidar su ba a nan, to abubuwa irin wannan duk za su tafi ba tare da an ɗauki wani mataki na abin nan ba. Umar ibn Abdulaziz yake ce za a karɓi wato shaidar su idan ya zanto wani abu ne da ya shafi rauni, wato a junansu aka yi famu faɗa, wani ya ji ma wani rauni, to a nan za a iya karɓar shaida ta waɗanda suke gurin. Abin da yasa aka samu saɓani shine zahirin ayar da ce min rijalikum, wannan shi ya kawo saɓanin. Kuma sannan li hifdhul huquq, sannan dan saboda a kiyaye haƙoƙi, kada a yi sassauci gurin shigo da shaida kuma a samu wani abin da zai iya salwanta na haƙƙin wani saboda wannan sassaucin. Saboda haka duk abin da ake ganin cewa yara su kaɗai suke iya ganin wannan abin, domin abin ne da yake faruwa a tsakaninsu, ana jin in ba a karɓi shaidar su ba to haƙoƙi da yawa za su salwanta, to kaga anan shaidar su ta halatta, ta halatta. Saɓanin harkar ciniki, harkar ba da bashi, galibi ba zai yiwu a ce an ba da bashi ko an yi ciniki abin nan, tunda wasu haƙoƙi ne manya-manya, a ce kawai waɗanda za a yi abin a gabansu yara ne. Dole zai zama akwai manyan mutane galibi. Galibi wannan shi ya fi faruwa, a yi a cikin manyan mutane ba a cikin yara ba, ko da a ce za a iya samun wata hala, wani sakaci ko wani abu, amma galibi wannan ya fi faruwa. To shi yasa aka ce to a irin wannan ka a saurari shaidar yara. Sannan Allah subhanahu wataala ya ce mimman tardawna min ash-shuhada, waɗanda kuka yarda da su. Wani ana gaya muku ko musulmi da za ku kafa shaida, ku kafa shaidar waɗanda kuka yarda da su, inda zai santo namiji ne ko mace ne ko mata ne guda biyu, to ya zama kun yarda da su, yardaddu ne kuma a gurin ku ku jama'a. Wato kaga anan mimman tardawna min ash-shuhada ba a keɓance yardar da shi mai karɓar bashi ba ko wanda yake bada bashi, domin mai karɓar bashi ne da wanda yake bashi ya iya kawo yardaje a gunsa ma ba yardaje a gurin mutane ba, ko wanda zai ba da bashi ko wanda zai karɓi bashi, ko wannan sun ce kawo wanda ya yarda da shi zai iya kawo wanda ba kuma yardaje a gurin mutane ba. To shi yasa aka ce mimman tarzauna, duk cewa ana maganar bashi ne tsakanin wani da wani, sai aka ce mimman tarzauna, ana nufin mimman yardahu nas. Saboda haka dole ne ya zanto waɗanda za su zama shaida ɗin nan da zama sanannu ne a gurin mutane, mutane kuma sun yarda da su, sun amince. Shi yasa Abdullahi ɗan Abbas alaihi rahmatullah, kamar yadda yake cikin Sahih Bukhari, yana cewa shahida indi rijalun mardiyuna wa ardahum indi Umaru anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama naha an salati ba'da as-subhi hatta tushriqa ash-shams wa ba'da al-'asr hatta taghrub. Yake cewa wasu mazaje ababen yarda, wato waɗanda mutane duk sun yarda da su, sun ba da shaida, wato sun ba da wannan labarin. Wa ardahum indi Umar, a cikinsu kuma ni wanda na fi yarda da shi ma a cikinsu shine Umar. Kaga mardiyuna yana nufin gun kowa da kowa, mutanen da suka gane labarin nan yardaddu ne a gurin mutane, amma cikinsu ni wanda ma na fi yarda da shi, duk yardaddu ne a guna, amma wanda na fi yarda da shi, hankali na fi kwantawa fiye da kowa shine Umar. Sun gaya mun cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana sallah bayan asubahi har sai rana ta fito ta yi haske, da bayan al'asar har sai ta faɗi. To kaga ana ce mardiyuna wa ardahum indi Umar. Sannan a nan har ila yau za a fahimci adalci. Zai ce mardiyuna, da ce mimman tarzauna, za a nemi, za a nuna, yana nuna cewa sai waɗanda suke adalai, kamar inda Allah ke cewa ashhidu zawai adlin minkum, ku kafa shaida adalai biyu daga cikinku. Wane ne adali? Adali shine man kana ghalibu ahwalihi ta'atullah wala yu'rafu bi irtikabi kabira, wanda yawancin lokacinsa an san shi ne da biyayya ga Allah, ba a san shi da laifuffuka manya ba, ba a san shi da manyan laifuffuka ba. Abinda aka sani tare da shi shine kiyaye dokokin Allah. Wannan shine adali. Aka ce adali ba wai ana nufin mutumin da bai taɓa sabo ba ko mutumin da ba zai taɓa yin sabo ba, wannan shi ma'sumi sunan shi, wannan sunan shi ma'sum, wanda bai taɓa sabo ba kuma zai taɓa sabo ba, wannan sai annabawa. So ba sa ka sabo ba shi yake fitar da mutum daga adali ba, ko a ce ya taɓa yin sabo ya tuba, Ce da wannan ai da ka san shi ga wurtaccen dan wiwi ne, amma yanzu kaga bawan Allah kusan kafin ma a kira sallah yana masallaci, kullum da shi ake fara sallah, da shi ake gama, kuma kullum alhamis ɗin nan da litinin ɗin nan baya fasa azumi. Mutumin kirki, gashi da gaskiya, gashi ga ka duka ga wancan abun ya wuce. Shi yasa Ibn Taymiyyah yake cewa al-ibratu bil ma'alat bin nihayat la bil bidayat. Ana duba ƙarshen mutum ne ba farkonsa ba, yadda ƙarshensa zai kasance. Sauraka abin da farko farkonsa, sahabban manzo Allah wanda suka fi kowa matsayi a cikin sahabban manzo Allah su ne waɗanda suka bauta wa gumaka da manya-manyan da suka fi kowa, a sabiqun al-awwaluna, su ne waɗanda suka yi bautar gumaka, wasu suka sha giya, wasu suka abin nan. Giya ta sauka a gidan Abdurrahman bin Auf, ana shanta, ana raba ta. Abdurrahman bin Auf yana cikin al-asharatul mubashshiruna bil janna. Saboda haka abin da ya wuce ya wuce. Abin da yake mutum yake ciki ko kuma abin da zai kai ƙarshen rayuwarsa kansa shine abin dubawa. Saboda haka in aka ce adali, ana nufin man kana galibu ahwalihi ta'at Allah, sannan wala yu'rafu bi irtikabi kabira. Akwai ta'arifin da ake wa adali wanda ta'arifi ne in ka dube shi zaka ga cewa ma'asumi ake nufi. A ce man kan lahu malaka nafsiyya tahmiluhu ala taqwa ko tahmiluhu ala fi'l alwajibati wa tarki almanhiyati was-sagha'iri wa tarki ma yakhrumu almuru'a. Ce yana da wata malaka a tare da shi, wata halittar da Allah ya yi masa wacce take sa shi ya bar, ya yi tsoron Allah, ya kiyaye dokokinsa, ya bar abin da ya hana, ya yi abin da ya wajabta masa, ya bar ƙananan laifuffuka da manya, ya bar ma abin da yake zubar da mutunci. To kaga in ka duba da ta'arifin sai kaga adali kenan shine ma'asumi. To in aka ce a haka za a nemi adali, to za a neme shi a rasa. Shi yasa kamar yadda al-Khatib al-Baghdadi ya rawaito a cikin Kitabul Kifaya, hakanan al-Baihaqi a cikin Sunan al-Kubra, da kuma a cikin littafin sa Adabu Shafi'i wa Manaqibuhu, ya rawaito daga Imam Shafi'i yana cewa fa idza kana al-aghlabu at-ta'ata fa huwa al-mu'addal, wa in kana al-aghlabu al-ma'siyata fa huwa al-mujarrah. Wanda ya zanto mafi yawan halinsa shine da'ar Allah, to ne shine adali, shine wanda za a ce masa adali. Wanda kuma ya zanto mafi yawan halinsa shine saban Allah, fa hadha huwa al-mujarrah, wannan shine abin sukar adalcinsa, wannan shine wanda ake sukar adalcinsa a ce da shi mujarrah. Haka na Ibnu Hibban ya yi irin wannan maganganu, ba lokaci ko? Ibnu Hibban a cikin Kitabul Majruhin, a cikin Kitabul Sahih, Sahih Ibnu Hibban, yana cewa wal adalatu fil insan huwa an yakuna aktharu ahwalihi ta'at Allah. Adali, mutum adali shine zanto mafi yawan lokutansa shine yana biyar Allah ne. لأن متى ما لم نجعل العدل إلا من لا يوجد منه معصية بحال أدانا ذلك إلى أن ليس في الدنيا عدل. In dai za mu ce adali shine wanda bai taɓa saɓan Allah ba ko ba zai taɓa saɓawa Allah ba shine adali, to a duniya ba za mu samu adali ba. Ce idin nas la takhlu ahwaluhum min wurudi khalal ash-shaytan fiha, domin mutane halayensu ba sa iya wofinta daga samun wani abu na shaidan ya shigo cikin wani lokaci. Wani lokaci innal ladhina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idza hum mubsirun. Kaga Ubangiji subhanahu wataala ya ce innal ladhina taqaw, sai da ya sifanta su da taqawa, amma duk da haka bai kore shaidan yana iya kewaya su wani lokaci, yana iya kawo musu farmaki, ya ƙoƙarin jefa su kuma ya jefa su cikin wani abu, amma ba sa kasancewa a ciki, ba sa tabbata a cikin wannan, za su fita daga cikin wannan hali na saban Allah. Allah ya ce sari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Uiddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله واستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Kaga aya ce Ubangiji subhanahu wataala yake maganar aljanna. Aljanna ne ce uiddat lil muttaqin, da ya fara sifofin al muttaqin alladhina yunfiquna fis sarra Wad-dharra, su ciyar a lokacin da suke da ake cikin samu ko lokacin da ke cikin matsatsi, duk za su siyar da abin da suke da shi. Wal kadhimin al ghaiza, masu gintsa hushinsu, su haɗiye hushinsu. Wal afina anin nas, masu yi mutane afuwa. Allah ce wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Kaga ya sifanta su da takawa, ya sifanta su da muhsinina, wanda shine gaya, shine iyaka wajen takawa. Amma duk da haka sai Allah ce waladina idza fa'alu fahishatan, kaga idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum, wanda in suka yi laifi, alfi'lul fahisha shine su yi abin da Allah ya haramta, aw zalamu anfusahum, ko suka zalunci kansu ta hanyar barin wajibi, abin da Allah ya wajabta. Zakarullah, sai su tuna Allah, sai su tuna cewa abin da suka yi saban Allah ne, ya saba wa biyayya ga Allah. Wastaghfaru li dhunubihim, sai su nemi Allah ya gafarta musu zunubansu. Kaga ashe za su yi zunubi, muttaqun ne, muhsinun ne, amma kuma za su yi zunubi. Yan aljanna ne wanda Allah ce abin ardu haka ardu has samawati wal ard, faɗin ta faɗin sammai da ƙasa, yan aljanna ne, amma kuma Allah ce za su iya aikata laifi ko su bar wajibi, amma kuma zakarullah, astaghfiru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Wannan shine bambancin adali da wanda ba adali ba. Adali zai zanto ko da ya saba wa Allah ba zai toge akan wannan sabo ba, zai sauri ya gane laifinsa, ya koma ya tuba zuwa ga Allah, ya yi nadama kuma ya alkawarin ba zai sake ba. To wannan ba zai fitar da shi daga zama adali ba. Za mu ci gaba da wannan bayani insha Allah a sati na gaba. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.